Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Ina samun aƙalla kwastomomi 200 a kowace rana, a cewar mai ba da aron tufafi a Kano. Da yawa daga cikin manyan 'yan kasuwa sun yi nasara ne bayan da suka fara kasuwancin da ba kowa zai ɗauki hatsarin da suka ɗauka ba, daga nan suka kafu har suka yi nasara. Sun yadda cewa wannan hatsarin da suka shiga ba tare da tunanin za a iya faɗuwa ba ne yake kai musu riba. Ta yiwu wannan ne dalilin da ya sa matashi Ibrahim Bature Yakubu ya fara sana'ar ba da aron tufafi a birnin Kano. Matashin mazaunin kwatas ta Sani Mainagge da ke birnin Kano da ke cikin shekarunsa na 20 da ɗoriya, ya ce da yawa daga cikin 'yan uwansa ba su yarda da cewa wannan kasuwancin nasa zai haifar da ɗa mai ido ba. Yakubu Bature, wanda ya ce ya fara kasuwancinsa da sana'ar ɗinki, ya yi bayanin cewa wasu lokutan nakan ɗinka wa kaina kaya masu kyau, abokai kan zo su ara domin zuwa taron kece raini, amma kuma abun na damuna. Daga haka ne na mayar da aron na kuɗi, daga haka wannan kasuwancin nawa ya fara. Yanayin tufafin da yake ba da aro sun haɗa da shadda, huluna da takalman maza, leshi da atamfofin mata. Kuɗinsu na kamawa daga 500 zuwa 4,500. Kuɗin aron shadda na kamawa daga 1,500, 3,000 har zuwa 4,500. Na yadin maza yana kamawa daga ₦500, ₦2,500, sai kuma atamfar mata ₦2,000 da kuma leshi ₦1,500. Yakubu ya ce masu ƙara masa ƙarfin gwiwa a wannan sana'ar tashi su ne matasan da ke son yin shigar alfarma domin halartar bikin aure ko kuma liyafa, amma ba su da kuɗin ɗinka sabbin kaya. Duk da Yakubu bai daɗe da fara wannan sana'ar ba, ya ce yana samun aƙalla kwastomomi 200 da ke kiransa a kowace rana domin magana kan aron kaya, takalma ko kuma huluna. Yakubu ya ce, "Na fara wannan kasuwanci a wata ɗaya da ya gabata, kuma daga gida kawai nake yi, kuma da farko ban so mutane su gane ba, amma a makon da ya gabata na tallata sana'ar. Tun daga wannan lokacin wayata ba ta huta ba, wani lokacin da ƙyar nake samu in yi bacci." Ya yi bayanin cewa a lokacin da na fara, hatta 'yan gidanmu gani suke na haukace da na ƙirƙiro da wannan dabara. Wasu cewa suka yi na fara shaye-shaye, da farko har na fara tunanin barin sana'ar. Alhamdulillahi yanzu sun fahimta kuma har albarka suke saka mana. A kan yadda yake baiwa waɗanda bai sani ba tufafin aron, matashin ɗan kasuwar ya ce yana da dabaru kala-kala. Ya ce ga waɗanda ke son aron kayan daga nesa kuma bai san su ba, suna yin rijista ne da katin bankinsu ko katin ɗan ƙasa ko kuma duk wata shaida ingantacciya. Kun san kasuwanci cike yake da hatsari, wasu za su iya karɓa su ƙi dawowa da kayan, shi ya sa muke karɓar duk wata shaida gamsasshiya. Mukan ja kunnen masu aron tufafin a kan cewa kar su ɓata ko su yaga, duk wanda ya yaga zai siyo mana sabo. Idan ka saka abu marar fita za ka biya kuɗin wanki ₦500.
Wannan shine kayayyakin da ake bayarwa, ake ba da su haya, ga su nan a hannun mai su. Za ka iya ɗaga mana wannan mu gani. Wannan wacce ce kenan, yadi ne ko shadda?
Wannan gezina ce, riga da wando.
Na'am.
₦3,000.
Okay.
Wannan gezina ce, babbar riga.
Eh.
5,000.
Na'am.
Wannan kuma normal shadda ce, 5,000.
Na fahimta. Su ne akwai kuma su ishirin kamaraya da ka ce da sauransu ko?
Eh.
Na'am, to muna godiya.